Cikin wuraren da a tarihin duniya bincike bayyana daga nan ɗan adam ya fara bayyana a duniya. Shi za ka ga tsohon gari ne, in ka je wajen irin Giza za ka samu abubuwan da suka kai shekara 5,000, 6,000 za ka samu a wannan wuraren, kuma suna tsaye har yanzu ba su lalace ba. Irin pyramids, akwai wanda sun kai shekara 5,500, kai wanda sun kai shekara 7,000 suna tsaye ba su lalace ba, kuma tun a lokacin ake rayuwa a wurin. To me ke faruwa? Sai zama ita Mariya da fiye halitta ya tashi radiyallahu anha, sai ya tura sahabinsa Hatib bin Abi Balta'a cewa ga wasiƙa ka kai wa Muqawqis, shine sarkin Misir amma lokacin ya zauna Alexandria, yana kiransa zuwa ga musulunci. Su kuma sun daɗe da addinai, don annabawa da yawa sun je wurin, wasu 'yan ƙasar ne, wasu a nan suka rayu. Kaga Annabi Ibrahim ya je Misira ya rayu, daga cikin ƙasashen da ya rayu akwai Misira bayan Palestine. Annabi Musa a can ya yi rayuwa, Annabi Harun ya rayu a can. In ka duba Annabi Yusuf a can ya yi mulki, a can ya rayu duka, har irin su Annabi Idris. So sun auna ba da dama sun zauna a wurin. Haka su sun daɗe da addinai gabanin zuwa musulunci. Waɗancan duka addinan an yi su a ƙasar. Shi za ka samu har yanzu akwai Yahudu da suna ƙasar sun fi shekara 3,000 suna rayuwa, ko wani adadin da ya kama da haka. Kuma tun a lokacin akwai annasara suna nan tun zamanin Annabi Isa suke nan, ko ba su gushe ba. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, sai manzon Allah ya ba wa Hatib bin Abi Balta'a leta, shine wanda aka saukar da aya akan sa, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Mumtahina, aya ta farko, akan sa aka saukar da wannan. Sai ya ce ɗauki wasiƙar nan ka kai wa al-Muqawqis, ina masa da'awa zuwa ga addinin musulunci, tunda ya kara sun karanta Attaura, Linjila da sauran saƙonni da suka riga yi wannan. Da ya je same shi, ya kai suka gana da Muqawqis da wasiƙa. Lokacin da zai dawo, shi Hatib bin Abi Balta'a, sai Muqawqis ya masa kyauta, saboda ɗabi'a ce ta sarakuna, ba a raba sarakuna masu karamci da kyauta. Sai ware bayi guda biyu a lokacin, da Mariya da wata mai suna a wata riwaya Sirin, a wata riwaya kuma Yasirin, amma Sirin din shi ya fi shahara. So sai ce ga Mariya da Sirin, ka kai masa a matsayin kuyangu da na bashi. Ya hada kayan sawa, hada gwalagwale, sai ce a kai masa. Shi Hatib bin Abi Balta'a tun iya tafiya da su bai ma koma garin Madina ba, don lokacin fiyayyen halitta yana Madina, kamar shekara ta 6 ne bayan hijira abin ya faru. Yana tafiya can sai har ya musu nasiha. A riwayar farko, ita Mariya tun daga nasihar sai ta musulunta, tun bata isa wajen fiyayyen halitta ba. Tana zuwa, Hatib ya isar da sako, na kai wasiƙar ka, na masa da'awa, kuma har ma ga saƙon da ya ban kawo maka. Fiyayyen halitta sai ya ɗauki ita Mariya, Sirin kuma sai ba da ita zuwa ga ɗaya daga cikin sahabbansa, a wata riwaya shine Zaid. Sai ce Zaid ya ɗauke ta. To sai ta zauna tare da shi. Kuma shi yasa har bayan rasuwarsa baya halatta aure ta, saboda me? Rayuwar da ta yi da shi, ta aihu da shi, don haka ta haramta zuwa ga muminai. To shi annabi, shi Ibrahim ɗansa wanda ya wa Annabi Ibrahim mai suna, yake cewa jiya an mun haihuwa na kira shi da sunan babana Ibrahim. To ɗanta ne. To kaga anan iya da alaƙa biyu da su. Alaƙar farko, kakanninsa Hajara ta haifi Annabi Ismail daga can ne. Na biyu, sun ba shi mace kuma har Allah ya kaddara sun haihu tare. To sai ce in kun je ina muku wasiya da kar ku cutar da su, ko yaƙi ake ban yarda a cutar da su ba. Don me? Ku musu mu'amala ta alkhairi, don wannan alaƙar da nake da shi da ita. Kaga wannan ke bayyana maka naka, ko da akwai saɓani na addini, to kyautata masa wajibi ne gare ka cikin abin da bai saɓawa addinin ba. Mafhum? Tayyib. Cikin abin da bai saba addini ba, wajibi ne ka kyautatawa naka matuƙar bai saba wa addini ba. So wannan yana da matuƙar muhimmanci mu yi me? Mu kiyaye shi. Iya da matuƙar muhimmanci a kiyaye naka, ko da kun saba, matuƙar ba wai abin da ya saba addini ba ne, to ana so ka kyautata masa. Ai kaman iyaye, mun ga Annabi Ibrahim da iyayensa a karatunmu na birrul walidai, mun yi magana mai tsawo a kai. Mafhum? Tayyib. So kula ga wannan, insha Allah ta'ala iya da muhimmanci mu kiyaye. Kuma kamar da na faɗa, annaba da dama sun rayu a ƙasar Misra, shine ake cewa Egypt da Larabci. Da dama sun rayu, irin Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim ya rayu, Wasu 'ya'yansa sun je wajen. Annabi Musa, mafiya yawan gwagwarmayarsa da Fir'auna da muke karantawa a ƙasar ya faru. Annabi Harun da suka yi da'awa tare a wurin ne. Annabi Yusuf, abubuwan da ya faru gare shi na jarrabawa, musamman lokacin da aka sace shi, aka kai shi, aka tsince shi a can yayi mulki, matakin da ya hau na mulki a cikin ƙasar yayi mulki. Shi yasa na daga cikin sunaye a ƙasar da aka kawo kissosi da dama a Ƙur'ani da ya shafi abubuwan da suka faru a wurin. Yanzu misali, dutsen da Allah ya fara yi wa Annabi Musa magana a kai, wani dutse? Dutsen Turu Sina, ai a ƙasar yake. Shine dutsen da Allah kuma ya rantsuwa da shi a Ƙur'ani. So nan maganar da Allah ya da Annabi Musa ya ji maganar sa duka a ƙasar ya faru. Ayoyin da suka yi magana ababen da suka faru a ƙasar Misra kai tsaye a Ƙur'ani, wanda ko aka kira wani dutse, ko aka kira wani gari, ko aka kira wani zango da aka yi, akalla ba su gaza guda 80 ba kai tsaye, banda story da aka yi ta kawo irin na Annabi Yusuf. A kai tsaye a yi ishara zuwa ga ƙasar bai gaza wurare 80 ba a Ƙur'ani. Kuma sunan ƙasar ma ai ya zo a Ƙur'ani, Misra. Akwai ayoyin da ya zo, za ku yi ban misali? Na na'am. Qala dukhulu Misra insha Allah aminin. Zai zama wata sura kenan. Qala dukhulu Misra insha Allah aminin. Haka ne, suratu Yusuf. Zai zama aya ta nawa? Aya ta 99 zai zama. Qala dukhulu Misra insha Allah aminin. Kaga wannan kalmar menene? Kalmar Misr ne. Cewa Annabi Yusuf ya gaya wa iyayensa cewa udkhulu Misra insha Allah aminin. Kaga Misra, Egypt yake ishara. Wa zai kare misali? Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Oh, Bakara kenan, aya tana zai zama ta 61 kenan ko? Ita ce ayar ayi fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Wannan shi ma Misra ne. Akwai ƙari? Waj'alu buyutakum qiblatan wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah wa bashir mu'minin. Wani sura kenan? Zai zama Yunus ba a rabu karkabatar da mu. Aya ta nawa? Aya ta 87 zai zama a Yunus. Amin ya rab. Akwai ƙari? Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Zai zama ina? Kissar Yusuf din ne. Aya ta nawa? Ai ba farko. To zai zama aya ta 21 kenan. Zai zama ta 21. Akrimi mathwahu asa an yanfa'ana. Akwai ƙari? Alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Zai zama wani sura wannan? Eh, Zukhruf. Zai zama aya ta nawa? 40 da nawa? Ya wuce 40. Alaysa li mulku Misra wa zai zama 51 a Zukhruf. 51, zai zama 51. Amin ya rab, amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum. Waɗannan su ne irin ayoyi misali da Allah ya kira Misra Misra. Kuma abin da ke faranta mun rai fa, Misra Afirka ne. So gaga ai mu ma mun dan shiga ciki kenan. Wai makaho sun gamu da kuturu. Makaho ya ce wa kuturu, wai ku da ba sunan ku a Ƙur'ani? Ya ce akwai mana. Ya ce kai ina sunan naka? In ji kuturu. Makaho ya ce an ja abul a'ama.
Ai mu Allah yake nufi. Kage shi ma ai Qur'ani yayi recognizing din su. Shine kuturu ya fusata da sai da ya ce, to wala gadin mannan na kuma na baban wane ne shi? In akwai makaho ko kuturu ya haƙuri, misali muke na karatu. Muna fatan Allah ya warkar da su, kuma jarrabawa dan Allah ya sa ta zama kafara. Na'am. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce, innakum, lalle ku, sataftahuna Misr, lalle za ku buɗe Misra. Kaga kai tsaye nan ya kira. Fa idza fatahtumuha, idan har kuka samu fatihi, kuka yi conquering, kuka yi nasara, fa ahsinu ila ahliha, ku kyautatawa ma'abota ƙasar, ma'abota garin, ku kyautata musu, kar ku cutar da su. Fa inna lahum zimmatan, saboda suna da alaka ta jini da ni, wa rahiman, kuma suna da alaka ta me? Ta sadar da zumunci. Aw wa qala, a wata riwaya kuma wacce take riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, a hadisi na 331 ke cewa zimmatan wa sihiran, akwai alakar jini saboda Hajara mamar iyalin Annabi Ibrahim daga can take, ita ta haifi Annabi Ismail, ni kuma daga tsatson Ismaila nake. Na biyu, wa sihiran, sannan Mariya Alkibtiya ko Mariya bintu Shamun Alkibtiya ba Misiriya ce, daga can ya same ta. Zaka sai ce to ku kyautata musu. Hikimar kawo wannan shine duba fa alakar ta nesa ce, amma duk da haka fiyayyen halitta yana kiyayewa. Ka duba dai tsakaninsa da Annabi Ibrahim, amma duk da haka bai manta cewa ai matar da ta haifi Ismail, wanda shi daga tsatsan daga can ta fitowa, amma duk da haka yana muraƙaban abin, kuma yana cewa a kyautata musu, kar a cutar. Wannan ke bayyana maka ko annu aka ce asalin ku ai daga mutanen Kano ne, kuka je ku Zariya kuka zauna, ko daga Zariya kuke kuka je Kano kuka zauna, kar na shiga rikicin Zazzagawa da Kanawa, gari da ya fuska biyu ko. So ko da daga na aka kissa, to ko da ta faɗi ya kai shekara 100 kaza, to akwai haƙƙi a kanka na kyautata musu. Shi yasa yana da kyau ka gane daga ina iyaye ka suka fito, kakanninka, kakannin kakanninka, kakannin kakannin kakanninka. Duk wanda fito daga garin kuma yana da wani mai wani falala a kanka, sai ka kyautata masa dan asalin ku daga can ne. Ba wai iya abin da idan kake gani ba, hatta tarihi za ka kiyaye kuma ka riƙa musu kara. Haka addini ya karantar. Mafhum? Tayyib. قال الإمام النووي رحمه الله، إمام النووي الله يمس رحمه، a cikin sharha na Sahihu Muslim a shafi na 2631 na cewa qala ulama, malamai Allah ya musu rahama suka ce alqirat juz'un min ajza'id dinar. Qirati da aka kira a nan din, su a ƙasarsu suna fassara qirati ne da kuɗi, suna fassara qirat da me? Da kuɗi. Wannan ke bayyana maka ana iya samun kalma ɗaya ma'anarta daban-daban. Akwai kuɗin kashewa, akwai kuɗin cizo. Ai ka san kuɗin cizo ko? Duka sai a ce kuɗi ne, amma kuɗin kashewa da kuɗin me? Kuɗin cizo. To su a wurin suna fassara shi da dinar ne, wa dirham, da kuma dirhami, wa ghairi ima, da makamantansu. Wa amma zimma, zimma da ya kira, fahiyar hurma wal haqq, cewa su ɗin nan akwai hurma tsakaninsu da su. Hurma shine suna da wata falala da ke wajabta ya kiyaye haƙƙinsu, wal haqq, kuma suna da wani responsibility, nauyi a kansa na gaskiya. Dalilin me? Dalilin Hajar matar Ibrahim alaihi salam, mamar Ismail alaihi salam, daga can ne, shi kwa daga tsatson Ismail ne. Kuma akwai Annabi Ishaq, shi ma dan Annabi Ibrahim ne, daga nan aka samu kuma Annabi Musa, daga wannan tsatson ya fito, min babil misal. Wa amma rahim, kuma zumunci da ya ce zai sadar musu, likauni Hajar ummu Ismail minhum, saboda Hajar mamar Ismail daga can ne. Wa amma sihir, kuma ma da ya ce akwai sirkanta tsakaninsa da su, sirakanansa ne, falikauni Mariya, saboda Mariya ummu Ibrahim, mamar dan Annabi Muhammad Ibrahim radiyallahu an, minhum, ita ma daga can ta fito. Kaga waɗannan su ne fuskoki guda biyu da bai manta da su ba, har a halin yaƙi yana wasiya da cewa da Allah kar a taɓa haƙƙinsu, a kiyaye shi. Shi yasa sahabbai suka je wajen kuma suka yi fatihi.
A lokacin da aka same su, an same su da addinai, wasu suna riƙe da Attaura, wasu suna riƙe da Linjila. Musulunci ya zo kuma suka yi mai suka karɓe shi. Bayan sun karɓe shi kuma suka masa hidima. Min babin misali, yanzu ka ɗauka jami'a ta biyu a tarihin duniya da aka yi, daga can ta fito. Jami'ar farko ita ce Jami'atul Qarawiyyin, daga Morocco take, asali a Morocco take. Ita ce jami'ar farko a duk duniya. Bayan ta da shekaru aka yi Jami'atul Azhar. Ita kuma ta fara daga Masjidu Zahara ne, daga masallaci aka samar da jami'ar. Ita ma jami'ar a yanzu ta fi shekara 1140. Waɗannan jami'o'i biyu an yi su a duk duniya, a Turai da Amurka babu jami'a, su suka fara yi. Su ne na farko da suka fara ba da digiri a duniya, suka fara ba da master, suka fara ba da PhD duk duniya daga nan ne. Sai bayan shekaru da yawa ma aka yi University of Bologna, Italy. Bayan shekaru aka je aka yi University of Oxford. Waɗanda suka kammala Oxford wajen shekaru 200 da Oxford, aka zo aka yi University of Cambridge. Sai fa bayan nan kuma da lokaci mai tsawo aka je aka yi jami'ar farko a Amurka, ita ce University of Harvard University. Amma a lokacin a Muslim world an daɗe da jami'a ana karatu, an daɗe, ba wai nan kusa ba. Kuma a Najeriya, irin Kanem Borno in ka ɗauka, wanda yanzu ɓangaren Maiduguri ko Borno State ya shiga ciki, don da Kanem Borno ya hada da ɓangaren Najeriya da Chadi da wani ɓangare kaɗan na Nijar. Sama da shekara 800 'yan Kanem Borno sun je Azhar sun yi karatu. Sama da shekara 700 kuma sun karantar a Jami'atul Azhar. Shekara 700, ina Najeriya take gaba ɗaya? Amalgamation gaba ɗaya shi aka yi shi shekara fa ɗari da kaɗan ne gaba ɗaya ma. So ba ma da ke magana Najeriya da shekara 700. Wance yasa da wai arewa ba da ba ƙauyawa muke ba, ko ba jahilai ba ne, kawai yanzu ne muka yi sake da harkar ilimi. Amma ɓangaren Kanem Borno sun riga ko ina a ɓangaren Najeriya wayewa da ilimi da sanin rayuwa, ba wai nan kusa ba, da daɗewa. Kuma tun a lokacin kakannin kakannin kakanninmu za a tashi daga ɓangaren North East, a ɓangaren Kano, ɓangaren Katsina, an tafi Kanem Borno karatun Ƙur'ani. Ƙur'ani kammalalle ya fi shekara 1300 a wurin ana karanta shi yau. Ya fi shekara 1300 ana karanta shi, kuma ana haddace shi, kuma ana rubuta shi. Daular ta yi ta yawo, ta zauna wajen ɓangaren Egypt, ta dawo wajen ɓangaren Niger, ta zo ɓangaren Gazargamo, Kukawa, ta dawo tukunna yanzu na Maiduguri, wanda ba ta wuce shekara maybe 104 ba da dawowa wurin ku, abin da ya kama da haka. So ta yi ta yawo. So da haka asali wai arewacin Najeriya ba wai jahilci ake da shi ba, an daɗe da ilimi. Kuma ka ɗauki manyan ƙurra na duniya da suka shahara a duk duniya, Misrawa ne tun asali. Su suka fara zuwa suka buɗe hatta kulliyatul Qur'an, suka fara karantarwa a Jami'ar Musulunci ta Madina, inda Allah ya kaddara na taba karantarwa. In ka ɗauki Sheikh Mahmud Khalil Husari, daga Misra yake. In ka ɗauki Sheikh Abdul Basit Abdul Samad, daga can yake. In ka ɗauki Sheikh Siddiq Al-Minshawi, daga can yake. In ka ɗauki Sheikh Mahmud Ali Banna, daga can yake. In ka ɗauki ƙari'i Sheikh Mustapha Ismail, daga can yake. Dukkan waɗannan manyan ƙurraɗin daga can suke. Kuma su suka fara karanta ƙur'ani a kaset, a ji shi, a yi complete set a ƙur'ani ya watsu a duniya, a wurin su aka fara ji. Waɗannan ƙurra da na kira su, Mustapha Ismail, Mahmud Khalil Husari, Abdulbasir Abdulsamad, duk duniya bisa ga abin da tarihi ya yi recording, su suka fara karanta ƙur'ani a kaset har ya watsu a duniya, aka je ake karanta ƙur'ani, a yi da Hafsu, a yi da Warshu, a yi da Qalun. Duk waɗannan kirawoyi da ruwayoyi haka suka yi ta su suna watsa wa duniya. Kuma sun yi manyan malaman tafsiri, malaman hadisi irin su Sheikh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi, manya-manyan malaman hadisi. Nan baya-baya ga irin su Sheikh Sayyidi Tantawi. In ka san tafsirin Qur'ani, ka ɗauki nasa na Alwasit, za ka sha mamaki ka ga yadda ya ruwan ilimi a ciki. Muhimmin abu dai, duka yan Afirka ne su ma. Kai ma dai abin ya zo kusa da kai ko? Eh, insha Allah. Wai da gidan wasu gari gidan ku ko? To shine ko dai ba Najeriya ba ne dai Afirka ne, an kira continent din, ai mun shiga ciki ko? Allah ya ruwan kurfa mana asiri. Sai fakara ta 18, qala al-muallif rahimahullah, ya ce fadlul ihsani ila al-banat wal akhawat, falalan kyautatawa zuwa ga albanat, ‘ya'ya mata da Allah ya baka, ko kai ka haifa ko na ‘yan uwanka, Wal akhawat, da kuma sauran yan uwanka mata. Shari'a ta ce ka kyautata musu. Kar fa mu manta, yadda ka haifa daga cikinka, daga jikinka, ai yar uwarka ce. Mafhum? Ita ɗaya yar uwarka ne. Kar fa mu manta, mahaifinka dan uwanka ne. Saboda mai nauyin kasancewarsa babanka, sai ya manta da cewa wai dan uwanka ne. Shi yasa ana irga mafi kusanci da kai a yan uwa, sai a ce uwa da uba da 'ya'yanka maza da mata, saboda su ma suna cikin sahun jerin gwanan 'yan uwanka. Mafhum? Tayyib. Haka sau da dama muna magana in wasu mu ɗauka kawai kawu ne da bafanu ne. Iyayen da suka haife mu, bayan iyaye ne, kuma fa ƴan uwanmu ne, su ne kuma sahun farko na ƴan uwan. Ƴaƴan da ka haifa ɗaya ƴaƴanka ne, amma kuma ƴan uwanka ne. Maybe wani bai tuna haka ba. Shi ana maganar ƴan uwa, su ma su shiga cikin wanda ake magana. Mafhum? Tayyib. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: man ala jariyataini, dukkan wani wanda ya ɗauki nauyin 'ya'ya mata guda biyu, hatta tablugha, jaa yawmal qiyama ana wa huwa. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin 'ya'ya mata guda biyu zai zo gobe kiyama ni da shi kamar wannan da wannan. Shine wa damma asabi'ahu, sai nuni zuwa ga waɗannan yatsu guda biyu haka, sai ce ni da shi haka muke. Bi ma'ana a ina haka muke da shi a cikin aljanna, ni da shi haka muke da shi a cikin aljanna. Wani ba wai sai marayu ba, ‘ya'yanka mata da ka haifa biyu, in ka kyautata musu, ka tarbiyyantar da su, ka ɗauki nauyin su, kai da shi haka kuke a cikin aljanna. Hadisi ne sahihi, yana cikin Tirmidhi, hadisi na 1414. Mafhum? Tayyib. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، ناجي manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa: man kana lahu thalathu banat fasabara alaihinna wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna min jiddatihi kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama. Wannan hadisi daga Uqbatu bin Amir radiyallahu an, fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar yadda Uqbatu bin Nafi ya ce na ji yana faɗa: man kana lahu thalathu banat, wanda yake da ƴaƴa mata guda uku, ƴaƴa mata guda uku. Shi yasa lalacewa ne ya kawo mu zamanin da wani ke kyamatan haihuwar ƴa mace. Don Allah, idan ana kyamatan haihuwar ƴa mace, namiji ne shi kada ya haife ka? A wace mahaifa ka zauna? Waye naƙudan haihuwarka? Maman wa ka sha? Waye tarbiyyantar da kai? Waye koya maka rarrafe? Gadon bayan wa ka hau? Kuma ka yi kyamatan haihuwar wannan? Akwai mai hankali da zai kyamaci wannan? Babu mai hankali da zai yi. Akwai wanda ya sake matarsa wajen ta haifi ya mace. Aka tambaye shi dalili, ai ta yi mata biyu, ya yi wunin da kada ta kara, sai ta kara na uku. Abin da ma mutane ba su sani ba, scientifically jinsin haihuwar namiji ko mace daga jikin namiji yake, ba ma jikin mace yake ba. Saboda mata chromosomes sun su yi XX ne, namiji ke da XY. So idan fertilization ya faru daga X ɗinsa to X ɗinta ne, sai ya zama mace. Y zuwa X ɗinta sai ya zama me? Sai ya zama namiji. Su baka jinsin ma bai da alaka da ita, jinsin ma daga abin da ke fita a jikin namiji ne, ba jikinta ba. 23rd chromosome ba ma jikinta ba ne. To me kawo maganan kuma mata kashedi? Me kawo maganan har ayi wai an mata last warning? Sai ka ce wata wadda ta yi ridda. Jahilci ne. Allah ta'ala ne ya san wanda ya fi alkhairi a 'ya'ya, Allah ne ya sani.
Allah ne kadai ya sani. Kuma a mafiya yawan lokaci, ba duka ba, amma a mafiya yawan lokaci, 'ya'ya mata sun fi jinƙai akan 'ya'ya maza. Namiji sai ya zama ɗan duniya, ba ruwansa da kai. Wani ma sai ya zama rival ɗinka, sai ku riƙa competition da ɗan kai wasan namiji ne. Amma mata ba su da wannan, sun fi jinƙai. Ala ayyi halin, Allah ne ya san wanne ne alkhairi gare ka. In namiji ne, sai baka namijin. In mata ne, sai baka mata. In maza da mata ne, sai haɗa maka maza da matan gaba ɗaya sai baka. Shi musulmi na ƙwarai in yana addu'a, musamman irin "Rabbana atina fid dunya hasana", duk abin da Allah ya baka alheri ne gare ka. Kuma al'amarin mumini haka yake, inna amrahu kullahu lahu khair. Ko me ya faru ga mumini alheri ne. Mumini ko menene ya faru, in dai kai mumini ne, alheri ne. To me zai dame ka a rayuwa? Inna amrahu kullahu lahu khair. Kuma wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Mu'mini ne kadai ke da wannan. To me yasa zaka damu har kana fifita wani jinsi akan wani jinsi? Wannan kuskure ne. Duk abin da Allah ya ba mu na haihuwa, namiji ne mu masa godiya, mace ne mu yi godiya. Mata ya zuga maka, ka gode masa, kai farin ciki. Maza ya zuga maka, ka gode masa, kai farin ciki. Maza da mata ya hada maka duka, ka gode, dan shi ya san alheri gare ka. Kai kanka baka san alheri gare ka ba, musamman abin da zai faru gaba, Allah ne ya sani. Allah ne ya sani. Duk alkhairin da ya zo wa duniya da yan adam, mata suka haife su. Fiyayyen halitta mace ta haife shi, kar ka manta da wannan. Sayyidina Abubakar mace ta haife shi, Imamul Bukhari mace ta haife shi, Imamu Malik rahimahullah mace ta haife shi. Duk wanda gani mace ta haife shi. To me yasa za a yi haka? Kai kar ka je cin kai kanka mace ta haife ka. To kuma ba ma sai je wani wuri ba, inda ba mace na za a same ka. Maybe da ba ita, sai ka wuto kila a cikin cikin akuya. Yanzu kana da kaga inda dan taure aka haife ka, da tuntuni mun manta da labarin ka. Yanzu kana duniya shekaran ka 40, da taure ne tun yaushe wa ke maganan ka yanzu? Ba wani wanda ke maganan ka tuntunin. Da wata kila a sallah ma wani ya yanka ka. Wallahi in ka yi sa'a, in ba ka yi sa'a ma wani wallahi tsafi zai yi, boka ya sa ya kai ka a yanka ka. A ji a yi tsafi da kai, boka boka za a kai wallahi maganin kan an kai ci kada a yanka a murɗa wuyan da yanzu ba a maganin ka. Allah ya samu wanye lafiya. Da haka manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce duk wanda ke da 'ya'ya mata uku, alhamdulillah, mu Allah ya ba mu mata ma 'ya'ya sama da guda uku, mun gode masa. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye sharuɗa. Na farko ya ce fasabara alaihinna, sai ya yi haƙuri a kansu, haƙurin ilmantar da su, haƙurin kai su makaranta, haƙurin kula da hidimominsu, duk wata hidima ya ta haƙuri a kai, bai yi fushi ba, kuma ya karɓe su da kyakkyawan zuciya cewa kyauta Allah ya masa ya ba shi su. Sannan wa at'amahunna, ya ci gaba da ciyar da su abinci, ya je kasuwa ya nemo, ya je gona ya yi noma, ya yi sana'ar hannu ko ya aiki a biya shi. Kowanne yana ci gaba da ciyar da su, babu walakanci irin yadda ake a jahiliya. Wa at'amahunna, ya ciyar da su abinci. Baya ga wannan, in suna buƙatar magani ya saya musu, ba lafiya ya kai su asibiti, duk wannan hidima yana yi. Wasaqahunna, kuma ya shayar da su. In ana buƙatar ruwa a kansa yake, zai kula da su. Shine na uku. Na huɗu, wakasahunna, kuma yana musu ɗinki, ya tufatar da su. Akwai ɗinkin layya inda hali, akwai ɗinkin azumin ya ɗanyi tafiya zai kawo musu kaya tsaraba, dan abin da ake yayi gwargwadon arzikin da Allah ba shi zai saya ya ba wa 'ya'yansa mata su riƙa sawa. Yana kyautata musu. Min jiddatihinna, daga cikin ƙoƙarinsa da yake yi, ko daga cikin albashinsa, ko daga cikin ribar kasuwancinsa, ko daga cikin ƙodago da yake yi ko noma. Kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyamah. A masa bushara, za su zama shamaki gare shi gobe kiyama daga wuta. In ka samu guda uku kai musu hidima har suka girma, to gobe kiyama sun sha makance ka daga wuta. La ilaha illallah. Ko a 'ya'ya maza kai tsaye ba kira wannan falalan ba sai mata. Wannan hadisi ya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 294. Sun zama shamaki gare shi daga wuta, ingantaccen hadisi ne. Akan wannan hadisi magabatan makon da in ma ba samu 'ya'ya mata ba, sukan je su ɗauko na 'yan uwa su masu wannan hidimar don su samu aljanna. Kai kuma Allah baka, kana fushi da iyalinka har kun daina magana, har ma kana last warning, an maka biyu.
Maimakon ta ukun ta zo ka samu hijabi daga wuta, kuma kana za su wurin hada shika. Allah waɗanna ka ya lalace. Allah ta'ala ya albarkaci 'ya'yan da muke haihuwa. Allah ya albarkaci 'ya'ya mata da muke haihuwa. Allah ya ba mu ikon yi musu tarbiyya ta addini. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika waɗannan sharuɗa guda huɗu. Na farko, fasabara alaihinna, haƙuri. Na biyu, wa at'amahunna, ciyar da su. Na uku, wa saqahunna, shayar da su. Na huɗu, wa kasahunna, tufatar da su. Kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyamah, sun zama shamaki daga gare shi daga wuta gobe kiyama. Kai ka ji bulus kuma kana fushi da matarka dan ta haife su, kana fushi da iyali akan wannan. Shi yasa jahilci ba abin da baya yi. Maimakon kai kai murna ga abin da Allah ya maka, mai yiwa wannan gara ƙasar ake so ka samu, amma ka je kana fushi kana shika. Me yasa sai ga abin nan har wajen likita ake zuwa wai ya'ya mata ne muna son a samu namiji. Kai za ka ga Allah me zai baka? Me yasa ba za ka karɓi rayuwa da sauƙi ba? Ya'ya nawa fiyayyen halitta ya haifa? Bakwai. Nawa ne mata a ciki? Maza nawa? Maza uku. Dawa dawa? Da Alkasim, da Ibrahim, da Abdallah, shi ake cewa Al-Tahir. Waɗannan su ne uku. Mata fa? Guda huɗu, ga Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum da Fatima radiyallahu anhunna. Kage shi ma an bashi matan fiye da maza. Fiye halitta shi ma ya samu ƴaƴa mata fiye da maza, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم تدركه ابنتان فيحسن صحبتهما إلا أدخلتاه الجنة. باب wani musulmi guda ɗaya da ‘ya'ya mata biyu za su riske shi, ya kyautata sahibanta su, bi ma'ana dukkan rayuwarsa ya kyautata musu, face su biyun nan sun shigar da shi aljanna. Kaga annan an ma rage daga ukun an da shi biyu. In ma biyu ne ka samu baka samu uku ba, idan ka kyautata sahibantar su, kyautata sahibantan shine haƙuri wajen ɗaukar nauyinsu, ciyar da su, tufatar da su, shayar da su, kula da tarbiyyarsu. Waɗannan 'ya'ya mata da ikon Allah za su shigar da kai aljanna, su ne masu shigar da kai da izinin Allah. Wannan hadithi shi ma iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadithi na 2775. Kai tsaye za su kai ka aljanna da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كان له ثلاث بنات يؤويهن ويكفيهن ويرحمهن فقد وجبت له الجنة البتة. فقال رجل من بعض القوم: واثنتين يا رسول الله؟ قال: واثنتين. Wannan shi ma hadisin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 294. Wannan hadisi daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda. Kala ya ce, Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya taɓa yin tafiya ta tsawon wata guda tun daga Madina har zuwa ƙasar Misira wajen wani ɗan uwansa sahabi bayan wafatin fiyayyen halitta sallallahu akan hadisi guda ɗaya. Shi yasa Imamul Bukhari rahimahullah ya buɗe babin rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullah bin Unais masirata shaharin fi hadithin wahidin. Iya cikin Kitabul Ilmi na Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Shi Sahihul Bukhari asalin sunansa Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Shi da ake cewa Sahihul Bukhari saboda sunan yayi tsawo. To a cikin Kitabul Ilm, Imamul Bukhari rahimahullah, Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahmatullahi alaihi, babi ya buɗe guda, Cewa Jabir bin Abdullah kawai hadisi ya koya sai ya manta bayan rasuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sai tuna wanda suka koyi hadisin da shi ai yanzu ya bar Madina ya koma Misra. Sai hada guziri, ya sayi abun hawa, ba fa jirgi ba, ba mota ko mashin ba, ya sayi raƙumi ya hau kansa, ya fita tun daga Madina akan hadisi ɗaya, ya tafi har ƙasar Misira da muke magana ɗazu a kai. Ya je gidan abokin nasa, ya binciki gidan ya samu, ya aika mar ya fito, a ce mar Jabir bin Abdullahi ne. Ya ce Jabir bin Abdullahi ba mutum ba a Madinan bashi ba? Aka ce shi ya zo daga Madinan. Eh, yana murna abokinsa ya shigo Misira. Ya fito kawai gaishe, bai tambayi masauki ba, bai buƙaci a kawo ruwa ba. Yana fitowa ce wallahi kar ka ɓata lokaci, hadisin nan da muka koya ga fiyayyen halitta na manta shi, nake so ka tuna mu. Yana tuna masa sai ya ce to zan juya, wassalamu alaikum warahmatullah, nastawdi'ukum Allahu alladhi la tudhi'u wada'i'a. Yace alaka da ya ce dama abin da ya kawo ni kenan, kawai hadisin na manta an zo tambaya. Kai kaji masu yi da gaske. A cikin sahara ya fasa, ba irin yanzu muna zaune ana kunna AC kana jin daɗi ba. Wani ma yanzu yana can kawai a social media yake bin karatun, yana kwance akan gadonsa, in ma ba a yi sa'a ba wayarsa yana kallon wa'azi ana Silatul Arham a TV, kuma yana kallon ƙwallon kafa. In an yi ego ya tashi ya daga kai ego, in ya so idan ba a ci ƙwallon ba sai ta kallon mu, saboda ilimi ya zama bulus. Shi yasa ba ma yi wa ilimin hidima irin yadda ya dace, ba ma yi wa ilimi hidima, ba ma girmama ilimin. Dole shine matsalar da muka samu kanmu a ciki. Girmama ilimi yayi karanci a cikin al'umma, don ilimin yayi arha, a bulus ake samun sa. Ka shiga YouTube kana kwanci akan gadonka, kana zaune, ka kunna kai ta jin wa'azin malamai. Ka ji na Hausa ne, ka ji Hausar Kano, ka ji Hausar Katsina, ka ji Hausar Sakkwatawa, ka ji Hausar Gombawa, ka ji kowace iri ka ji. In ka juya ka shiga na Turanci ka ji. In ka gama, in ma kana jin wani yare ka koma ka ji. Duk gashi nan bulus. Sai muka ɗauki ilimin bayi da daraja, har muna iya ga darajar malaman karantar da ilimin zamani fiye da masu karantar da addini. In a can ne in ka ga malam kana sunkuyar da kai, kana tsoron carry over. Shi ma ɗan duniya ne, kana kaf wallahi sai doka maka carry over. Shi kenan sai ka rena malamin addini mai koya maka Qur'ani, saboda Qur'anin ba a ba da carry over. In ma ka bata rai, wallahi sai dame mu shi da karatu. Karatun nan fa wallahi a ka'ida fa an ci awa 1.5 ne, sanda aka yi awa 1 da minti 40 wai yayi fushi an kara masa minti 10 karatun addini. Kai kaji araha ta yi yawa da ilimi. Akwai wanda ya taba zama ƙofar gidan Imamu Malik rahimahullah, an kama wani yayi kazafi na laifi, aka aje shi a ƙofar gida. Yana tashi wanda ya kazafi sai ya gudu. Sai wani mutum ya zo daga wata ƙasa wajen Imamu Malik, sai ya zo ya zauna a daidai gurbin wanda ya kazafa. Da aka zo za a yi wa mai kazafi bulala 80, sai aka samu wanda ke wurin, ashe shi mai kazafin ya gudu. Aka kama shi aka masa bulala 80. Shi kuma saboda tsabar girmama ilimi sai ya tambaya wa ya ce aman bulala? Aka ce Imamu Malik ne. Bai tambayi laifin me ba, sai ya ce musu bismillah. Aka sunduma masa bulala guda 80. Aka ce tafiye, ce ina, ai abin da ya kawo ni ban yi ba. Ba kai kai kazafi? Ce a ba ni ba. Aka bincika, to ashe ba shi ba ne, mai kazafin ya gudu, shi kawai rashin sa'a ne sai ya zai zauna a wurin. Za a ba shi haƙuri, ce babu buƙata, tambaya da zo na wani hadisi ɗaya. Imamu Malik ya wala amsa masa tambayar. Aka ce je kai, ce malam ina neman alfarman na ci gaba da zama, kullum da safe abin bulala 80 a kara mun hadisi ƙwaya ɗaya. Kullum bulala 80, hadisi ɗaya. Kaga wanda suka san girman addini da ilimin addini kenan. Amma kai yanzu baka girma malamin Qur'ani, amma kana girma malamin history ko sociology ko ku yi haƙuri wanda kuka karanta nan, misali nake bayarwa. Amma malamin Qur'ani bai da daraja a wurinka, amma ya haddace maganar Allah, amma shi kare na. Ba za mu taɓa gyara rayuwa ba sai mun ba wa addini muhimmancin da ya dace mu bashi. Mu fa yanzu duk gatanmu a duniya da Allah ya mana, babu wanda ya kai addinin da ya ba mu. Duk wata ni'ima wallahi bayan addini ne. In ba wai dan addinin ba, yanzu kana ga muna tare nan ne, da wani a can yana gidan giya, wani yanzu da yana gidan karuwai, wani da wani boka ne, wani da can yana zaune garaya yake kadawa, wani da yanzu yana can yana wasa da biri. Ba haka ba ne? Nutsuwar da muka samu muka zo nan ba addinin ba ne? Kuma in ba taron addini ba, gaya mun inda za a tara jama'a masu adadin wannan. Duk masallacin jama'a ne, waje jama'a ne, a zauna a nitse Babu wani da bulala akan, babu ɗan sanda da yazo yake kare mutane, kowa zauna ya nutsu. Duk duniya ga mun taron da ake kai wannan a zauna lafiya a tashi lafiya ba karantar da addini ba. In fada taron siyasa ne fa ba mu isa ba, sai an ɗauko 'yan sanda kamar 100 a wurin nan. Kuma kana magana ma mai sauraron ka, kana yi wani sai tsaga ihu, kuma haka zaka ci gaba da yi. Kana yana maka ihu kuma ka za a riƙa yi, ba ka jin ana magana an nutsu sai a majalisin addini. Amma a can in tare daga hawanka ihu ake har ka sauka ihu ne. In ka kace sai an yi shiru, to ba za a yi shirun ba. Addinin ne mai da mu haka. Shi ya bambance taron addini da duk wani taro na duniya. In stadium ne in ka je hada bindiga ake ganin mutane a wurin. Yanzu duk wurin nan ko bulala baka gani ba. Duk girman masallacin Annabi zaka samu motoci ɗaruruka an yi fakin, ba wani mai bindiga ko bulala ba wanda yake. Tsanani ka shigo a gaishe ka ɗauka ka yi fakin ta nan ka fita da kayan ka bani da dame ka. Amma ka je stadium ka gani, kana zuwa za ka ga wani ɗan sanda mai jajayen ido, wani baki ƙato da bindiga ƙato haka ya riƙe. Haka za ka ga ake yi. Allah ya rufa mana asiri. Don haka manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, wanda yake da 'ya'ya guda uku, ya tufatar da su, ya ɗauki hidimarsu, ya tausaya musu, aljanna ta zama wajibi gare shi. Faƙala rajulun min alqawm, sai wani mutum daga cikin sahabbai ya tambaya ya ce, wasnatayn ya Rasulallah, da mata guda biyu ya manzon Allah, ko da 'ya'ya mata biyu ne? Kale ya ce wasnatayn, da 'ya'ya mata guda biyu, ko ba su kai uku ba, in ka samu biyu ya wadatar. Allah shine shaida, ni ban taɓa daga hannu a duniya na roki Allah ya bani ɗa namiji ba ko 'ya mace. Addu'ar mu kawai shine rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. In iyali za ta ce da Allah ni ina son Allah ya banka, zan ce ni bana wannan addu'ar. Abin da nake roƙo Allah alheri, kowanne ya bani ɗaya ne a wurina. Ba na taɓa bambancewa a haihuwa wai yanzu ina son na samu namiji ko na samu mace, kowanne Allah ya bani daidai ne. Don na san wannan addu'a ta rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina ba ta buƙatar gyara ko kwaskwarima, addu'a ce ta Qur'ani. In na yi ta ta wadatar, Allah ya san menene alheri gare ni ya bani. Amma ni ban taɓa roƙon ɗa namiji ba, kuma ban taɓa ganin cewa wai sai an baka namiji ne kai nasarar haihuwa ba. A'a, duk wanda Allah ya bani, namiji ne ɗa ko mace, daidai ne, don alheri na roƙa, kuma abin da Allah ya bani shine alherin. Amma ni ba zan yi wa Allah gyara sai ka bani kaza ba. Abin da Allah ya ga dama ya bani shine alheri. So da haka mu riƙa haƙuri da abin da iyalai ke haifa. Allah ta'ala shi yake bayarwa ba dan adam ba. Kuma addu'ar da muke na Allah ya ba mu alkhairi, shi ne ya san alkhairin, ba mu kai shi sanin alkhairin ba. Sau da dama ma muka roƙi wani abu ya zama bala'i gare ka. Ba ka taɓa roƙon wani abu ka same shi zama suna gare ka ba? Ya taɓa faruwa. Taman da ka roƙi Allah alheri, shikenan ka huta. Saura minti nawa? Lokaci ya yi ko? Na? To ina da sai mu dakata a nan, za dai mu kwana a jeji, amma gara mu yi kwanan jejin ya fi, tunda babin na da tsawo insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya amintar da mu. Allah ya zauna da mu lafiya a ƙasarmu. Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci karatun da muke yi. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين.